Kafin ku ji rahotannin da muke tafe da su, ga Ibrahim da kanin labaran duniya.
To Mahmud, sojojin Isra'ila sun kai wasu sabbin hare-haren jiragen sama a faɗin zirin Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiran da a tanadi dala biliyan 4.200 saboda samar da kayan agaji ga mutanen da ke fama da matsalolin da ke da nasaba da yaƙin Ukraine. Sannan ƙasar Koriya ta Arewa ta ce ta gwada cilla wani makami mai linzami mai cin matsakaicin zango mai kuma amfani da daskararren makamashi.
Kanin labaran duniyar kenan. Rahotanni daga jihar Taraban Najeriya na cewa wasu 'yan bindiga sun halaka mutum akalla 10 a karamar hukumar Yara da ke jihar, ciki har da wani mai anguwa.
Suka zo suka ɗibi mata dai da yawa da maza a wannan gurin. Suka ce lallai su nuna musu gidan shi. Suka ce ba su sani ba, suka yi dai ta dukan su har suka kai su inda gidan yake. Suka fito da shi, suka tafi da shi.
A yau ne kuma ake bikin tunawa da 'yan mazan jiya a Najeriya na sojojin da suka yi wa ƙasa hidima. To ko menene abin da ya fi ci musu tuwo a ƙwarya?
Mu dai mun yi aiki kuma mun gama lahiya, ko ba gaskiya ba? Abin da muke so a dinga dan taimaka mana, mu mun gaji.
To yayin da sashen Hausa na Muryar Amurka ke shirye-shiryen bukukuwan cika shekara 45 da kafuwa, a yau za mu jingine shirin ilimi garkuwar ɗan adam domin kawo muku wani rahoto na musamman kan shirye-shiryen wannan biki. Sannan za ku ji abin da 'yan Ghana ke cewa bayan da 'yan wasan ƙasar suka sha kaye a hannun takwarorinsu na Cape Verde. Kazalika za mu kawo muku ra'ayoyin da kuke aiko mana ta hanyar imel, amma bari mu fara da shan labaran duniya tukuna.
To assalamu alaikum masu saurare, ga labaran. Sojojin Isra'ila sun kai wasu sabbin hare-haren jiragen sama a faɗin zirin Gaza, yayin da yau Litini ma'aikatar lafiyar Gaza, wadda Hamas ke tafi da ita, ke cewa Isra'ila ta hallaka mutane sama da 130 jiya. Rundunar sojin Isra'ila yau Litini ta ce cikin matakan sojin da ta ɗauka har da kashe mayaka biyar a arewacin Gaza waɗanda a ta bakinta ke ƙoƙarin gano wurin ajiyar makamai. Baya kuma ga hare-haren jiragen sama da farmaki daga ta ƙasa da suka lalata wurin ajiye makamai a yankin Khan Yunis da ke kudancin Gaza. Ma'aikatar lafiyar Gaza, wadda ba ta bambanta tsakanin mayaka da farar hula wajen bayyana adadin waɗanda hari ya ritsa da su, ta ce yau ɗin nan Litini adadin mutanen da suka mutu sanadiyar hare-haren soji da Isra'ila ke kaiwa ya kai a akalla 24,000, a yayin da waɗanda suka ji raunuka kuma suka kai sama da 60,000. Majalisar Ɗinkin Duniya yau Litini ta yi kiran da a tanadi dala biliyan 4.200 saboda a samar da kayan agaji ga mutanen da ke fama da matsalolin da ke da nasaba da yaƙin da aka shafe kusan shekaru 2 ana yi a Ukraine, da kuma miliyoyin 'yan gudun hijira waɗanda suka tsere daga wasu ƙasashen da ke yankin. A wata takardar haɗin gwiwa, cibiyar harkokin jin ta Majalisar Ɗinkin Duniya da cibiyar kula da harkokin 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi nuni da munanan hare-haren da Rasha ta yi ta kaiwa kwanan nan daga ta sama, suna masu cewa al'amarin na nuna yadda farar hula ke matuƙar cutuwa a wannan yaƙin, yayin da suke kuma ankararwa game da mummunan yanayi na lokacin sanyin winta, wanda hakan ke nuna cewa akwai buƙatar gaggauta samar da kayan agaji. Dubun dubatan yara na cikin al'ummomin da ke wajejen fagagen daga a wannan yanki na kuma na cikin fargaba da kunci da kuma rashin abubuwan sauƙaƙa rayuwa, a cewar shugaban ɓangaren samar da kayan agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya, Martin Griffiths. Ƙasar Koriya ta Arewa yau Litini ta ce ta gwada cilla wani makami mai linzami mai cin matsakaicin zango mai kuma amfani da daskararren makamashi, wanda kuma ke iya matuƙar gudu, a ci gaba da ƙoƙarin ƙirƙiro makamai mafiya inganci, mafiya wuyar ganowa, waɗanda wato aka tsara ta yadda za su iya auna muradun Amurka da ke lungunan yankin. Wannan rahoton, wanda kafar labarai ta gwamnatin Koriya ta Arewa ta yada, ya zo ne kwana guda bayan da sojojin Koriya ta Kudu da Japan suka gano cewa an kaddamar da makamin A wani wuri da ke daura da Pyongyang, babban birnin ƙasar, wanda wannan shi ne gwajin farko na makami mara linzami da Koriya ta Arewa ta yi a shekara ta 2024. Kaddamar da wannan makamin na zuwa ne a watanni 2 bayan da Koriya ta Arewa ta ce za ta yi nasarar, wato ta yi nasarar wasu sabbin gwaje-gwaje na injuna na wani makami mara linzami mai matsakaicin zango mai kuma amfani da daskararren makamashi, wanda hakan ke zuwa a daidai lokacin da take ƙoƙarin inganta makamanta don auna sansanonin Amurka da ke Guam da Japan.
Nunca más.
To, nan gaba kaɗan Ibrahim zai kawo mana ƙarshen labaran duniyar, a mana afuwar wannan kutsen da aka ji. Rahotanni daga jihar Taraba da ke Arewa maso gabashin Najeriya na cewa 'yan bindiga sun halaka akalla mutum 10 ƙaramar hukumar Yaro da ke jihar, ciki har da wani mai unguwa. Wakilin Lado Salisu Garba na ɗauke da ƙarin bayani.
Al'amarin matsalar rashin tsaron da ya a Najeriya sai kara ta'azzara yake yi, inda 'yan bindiga ko kwance 'yan fashin daji ke ci gaba da cin karensu ba babbaka a shiyar arewa maso gabashin ƙasar da ma arewa maso tsakiyar Najeriya, lamarin da ya yi sanadiyar ɗaiɗaita ƙauyuka akalla 20 a ƙaramar hukumar Yaro a jihar Taraban da kuma kashe mutane akalla 10, ciki har da mai anguwan Wurin Musa da ke ƙaramar hukumar Yaron a jihar Taraban, wadda ke zama shine shugaban masu unguwanni na ƙaramar hukumar Yaron, kamar dai yadda kakakin rundunar 'yan sandan jihar Taraba SP Usman Abdullahi Jada ya shaida min cewar.
Wadda suka zo suka shiga garin Wuro Musa, suka ɗauki mutane haɗe da shi jaurun, kuma a yayin haka ne Allah ya kaddare suka harbe shi. Ita rundunar sandan jawa daga jin wannan samun wannan labarin ne ta tura jami'ai na musamman, wato a da Task Force anti kidnapping, wadda suka samu wa'annan.
Ɗaya daga cikin yan uwan mai anguwan da aka kashe, Jamila Ahmad, ta shaida min yadda lamarin ya faru da kuma halin da suke ciki a yanzu, wadda suke sansanin yan gudun hijira a jihar Taraban.
Ya shiga dai lafiya, ba ko ciwon kai, sai wayannan mutane suka faɗo gidan da ake dama kunun aure, kidnappers. Suka zo suka dibi mata dai da yawa da maza a wannan gurin. Suka ce lallai su nuna musu gidan shi. Suka ce ba su sani ba, suka yi dai ta dukan su har suka kai su inda gidan yake. Suka fito da shi, suka tafi da shi. To daga tafiyan ne ake ta maganan kuɗi yaya yaya har ya kai ga sun ɗauki ran shi. Gaskiya muna halin tashin hankali domacin sun kashe shi, kuma wayanda yake hannunsu an yi an yi su ba da beli, sun ce sai lallai kuɗi da suka yanka. Yanzu su ma dai suna cikin fargaba kamar yadda muke ciki, su ba su dawo ba, mu mun yi rashin hankali kuma ya kasa kwanciya.
Shi kuwa nashi ɓangaren, Amos Mazan, wadda na ɗaya daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da ‘yarsa daga bisani ya ba da kuɗi aka sako ta kuma aka kashe masa kawu, ya shaida min yadda lamarin ya kasance.
Sun ɗauki mutane huɗu ne a anguwan har suka kashe kawuna. To shine mun ci gaba muna roko muna roko, sun saya ne dama za mu biya kuɗi kimanin naira 980,000. Shine muka roka, mun ce musu ba mu da kuɗi. Sun ce tun da babu kuɗi ya za mu yi? Mun ce ga abin da muka riƙe a hannunmu. Sun ce za mu iya ba su, bani da wani abu. Abin da na noma na an ajiye buhun dawa biyu ne da gyada. Shine jiya Allah ya yi na ɗauka na sayar, mun kai musu kuɗi ne misalin ƙarfe 5 na yamma. Kawuna kuma sun riga da sun kace jiya ne aka yi jana'izan shi. Yanzu in ka je Gongo Maliki da Shomfa, da maza da mata ba za ka samu mutane ba, an fita. Har ma da daddare da tazaran an ciga ƙone ƙone ma, an kona wani gida, an kona amfanin shi a gida.
Yarima Usman Abubakar, wadda ke zama jami'i na musamman da ke kula da 'yan gudun hijira na karamar hukumar Yaron a jihar Taraban, wadda ya ce.
A wurina yanzu haka mun samu record no less than 1000 plus na mutane. Har yanzu muna kan ɗauka. Wasu ma suna wani gefe, za mu je mu sake ɗauka, amma yanzu over 1000 mutane wadda sun bar gidajensu, wasu ba san inda 'ya'yansu suke ba. Ana cikin wani hali, gani ga su yanzu haka muna tare muna ƙoƙarin ɗaukar record. Wayannan mutane sun yi harbe harbe, akwai wani da anguwa an kashe shi for life. Wasu wadda aka harbe su altace na jikinsu suna na FMC, wasu kuma sun rasa rayukansu, an bibbin nema yanzu haka.
To Yarima, baya ga waɗannan mutane da aka ɗaiɗaita, ko akwai mace-mace haka misali?
A taƙaice sun kai 10. Ba za mu iya bi don wani gawan sai an bi daji ake sintowa, amma yanzu dai a kasa wadda aka binne su sun kai 10.
Akalla ba ƙasar ba, ƙauyuka fiye da 20 ne suka shiga cikin halin haula'i da ke ƙaramar hukumar nan ta Yaro duk a jihar Taraban sanadiyar masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa ko kwance 'yan fashin daji, lamarin da ya yi sanadiyar kashe rai akalla 13, ciki har da mai anguwa. Lado Salisu Garba, Muryar Amurka, daga Jalingo a Najeriya.
To, a gaida Lado Salisu Garba, yanzu kuma ga Ibrahim ya dawo da ƙarshen labaran duniyar.
To Mahmud, an rantsar da mai ra'ayin sassauci Bernardo Arevalo a matsayin shugaban Guatemala a yau ɗin nan Litini, bayan da wasu 'yan majalisar dokokin ƙasar suka janyo jinkiri na tsawon sa'o'i, wanda ya sa aka shiga kiraye-kiraye a faɗin duniya cewa a mutunta sakamakon zaɓen. Da an shirya bikin rantsarwar ne jiya Lahadi, to amma sai 'yan majalisar suka shiga wata mummunar takaddama kan ko su waye ya kamata su halarci bikin rantsarwar a matsayin tawagar majalisar. Da yake jawabi a wurin rantsar da shi, shugaba Bernardo Arevalo ya ce:
Nunca más el autoritarismo. Jamás.
Yayin da jama'a ke sowa da murna, shugaba Arevalo ya ce sam ba za mu sake lamunta da kama karya ba, sam ba za mu sake yadda a yi amfani da tashin hankali don yada wasu manufofin siyasa ko alfarmar wasu ba, ba za mu lamunta da rashin haƙuri da rashin ya kamata ba, ba kuma za mu sake yadda cibiyoyinmu su kama tafarkin almundahana da rashin ya kamata ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga wato a ƙara yawan kayan agaji don taimakawa ga dubban yara a yammacin Afghanistan waɗanda ke fama da yanayin lokacin sanyin winta mai matuƙar illa ga yara, wanda ke zuwa bayan mummunar girgizar ƙasar da ta auku a watan Oktoba. Asusun Majalisar Ɗinkin Duniya na UNICEF ya yi gargaɗi yau Litini, kwanaki 100 kenan bayan aukuwar girgizar ƙasa akai-akai a yammacin Herat na lardunan da ke kewaye a wannan matalauciyar ƙasar. Gwamnatin Taliban da cibiyoyin agaji sun gano a watan Oktoban bara cewa wannan bala'in ya hallaka mutane sama da 100,000, musamman ma a koko 1,000, musamman ma mata da yara, ya kuma lalata gidaje 21,000, ta yadda ma iyalan da suka rasa abin zaman gari da dabbobinsu da kuma kayan abinci sun fi a ƙirga.
Ibrahim Garba kenan ya aika ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yayin da gwamnatoci a Najeriya ke bukukuwan tunawa da 'yan mazan jiya, wasu daga cikin tsofaffin sojoji da suka sadaukar da rayukansu ga ɗorewa da ci gaban ƙasar sun bayyana cewa akwai buƙatar wannan rana ta haura yin bukukuwa kawai, suna masu cewa abin da suka fi buƙata yanzu shine kulawa da su, duba da cewa ƙarfinsu ya ƙare. Daga Sokoto, Muhammad Nasir ya duba mana wannan rahoto.
Daga 1 zuwa 15 ga watan Janairun kowace shekara, gwamnatin Najeriya, kama daga matakin tarayya har zuwa jihohi, sukan gudanar da bukukuwa na tunawa da sojojin da suka sadaukar da rayukansu wajen ganin ƙasar ta tsayu da kafafuwanta. A lokutan bukukuwan akan tara kuɗi ga iyalan 'yan mazan jiya, a gudanar da addu'o'i da kuma bikin girmamawa ga waɗanda suka rasu a fagen daga, inda mahukunta ke tsokaci akan gudunmawar da sojojin suka bayar. To sai dai wasu daga cikin 'yan mazan jiya na ganin cewa abin da suka yi wa Najeriya ya kamata a ce ana ba su kulawa fiye da bukukuwan shekara-shekara.
Suna na Habukar Ibrahim. Mu dai mun yi aiki kuma mun gama lahiya, ko ba gaskiya ba? Abin da muke so a dinga dan taimaka mana, mu mun gaji. Na yi shekara 3 da wata 10 ban taɓa samun kwabo ba, yaƙi kawai muke yi. Na
Kamar yanzu Najeriya tana buƙatar irin aikin da kuka yi da.
To ina ake samu? Ba a samun shi yanzu.
Suna Ali Kwaire, na ɗaya cikin wanda aka fara kai a Liberia na Bat 1. Yes. Mu muka buɗe ECOMOG. Yawa.
Ya ka kalli yadda ake kula da ku yanzu bayan kuma Najeriya hidima?
Ya kamata mu tsofin soja a dinga samu a abin nan wasu su activity kamar irin su aikace aikace sauransu, wanda at least wani suna sauran ƙarfin su. To ya kamata a dinga tuna da mu, ana samun irin wannan aikace aikace.
Su kansu mahukunta sun yi amana cewa 'yan mazan jiya sun bautawa Najeriya yadda ya kamata, kamar yadda gwamnan Sokoto Ahmad Aliyu Sokoto ke cewa.
The Nigerian military
Sojojin Najeriya sun taimaka gaya wajen samar da haɗin kai da kuma zaman lafiya a cikin ƙasa, kuma sun taimaka wajen wanzar da zaman lafiya a wasu ƙasashe a ƙarƙashin shirarwan samar da zaman lafiya na ƙungiyar ƙasashen Afirka da na Majalisar Ɗinkin Duniya.
Therefore, the nation
Saboda haka, a cewarsa, 'yan mazan jiya na biyar Najeriya bashi da ya kamata ta biya.
To sai dai duk da sanin hakan, kula da tsofaffin sojojin, kamar yadda wasu daga cikinsu suka bayyana, bai taka kara ya karya ba. To ko yaya masana ke kallon wannan lamarin a Najeriya? Farfesa Bello Bada mai sharhi ne akan lamuran yau da kullun.
Da wata ƙasa ce ko kuma muna da kishi, da za mu yi amfani.